Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran halin da ake ciki a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a wannan makon tare da ni Bashir Sharfaɗi.
Swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Motion Picture Practitioners Association of Nigeria.
A jiya Asabar ne aka rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta ƙasa, wato MOPPAN, biyo bayan zaɓen da aka gudanar a jiyan a garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Tsohon shugaban hukumar tace fina-finai ta ƙasa shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan, Dr. Ahmad Sani, shi ne ya lashe zaɓen zama shugaban ƙungiyar ta MOPPAN, inda ya nasara akan abokin takararsa kuma shugaban ƙungiyar da ya nemi yin tazarci, wato Alhaji Abdullahi Mai Kana Usman, wanda tuni ya yake da saƙon taya murna ga sabon shugaban. Dr. Sani dai ya yi alkawarin sake bunƙasa kasuwar fina-finan Hausa da kuma ƙara faɗaɗa tasirin masana'antar zuwa sauran jihohi, sannan ya alkawarin ganin ya magance dukkan matsalolin da ke addabar masana'antar ta Kannywood. A wani labarin kuma, wasu ɗalibai 'yan arewacin Najeriya da ke karatu a ƙasar Indiya da malamansu Indiyawa sun karrama jarumi Ali Nuhu da lambar yabo, kamar yadda jarumin ya shaida wa BBC Hausa cewa sun gayyace shi har zuwa can ƙasar ta Indiya, inda suka karrama shi a yayin gudanar da bikin ranar al'adu. A wani ɓangaren kuwa, jaruma Hafsat Idris, wadda aka fi sani da Barauniya, ta fashe da kuka a yayin da tsohon sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, Sanata Shehu Sani, ke bata kyautar Face of Kannywood da ta lashe a gasar City Movie Award ta bana da aka gabatar a birnin Legas. Tun da farko dai jarumar ta rufe fuskarta yayin da yake bata kyautar, inda bayan da ta karɓa aka miƙa mata abin magana kawai sai ta rushe da kuka tana mai godiya bisa karramawar da aka yi mata, kamar yadda kuke gani. Wannan batu dai ya ɗauki hankulan masoyanta da dama, inda suka riƙa bayyana mabambantan ra'ayoyi kan hakan a shafukan sada zumunta. To a wani labarin kuma, kotun majistiri mai lamba 15 ƙarƙashin mai shari'a Muntari Garba Ɗandago ta ba da belin jarumar nan da ta yi fice a kafafen sada zumunta, wato Sadiya Haruna. Mai shari'a Ɗandago ya bayyana cewar laifin da ake zargin Sadiyar ta aikata laifi ne da za a iya bayar da ita matsayin beli, da haka ya bayar da belinta, amma bisa sharaɗin mutum biyu da za su tsaya mata. Idan kuma ta tsere, to waɗanda suka karɓi belin nata za su biya yin zurutun kuɗi har ₦500,000. Kotun ta kuma yi hani ga Sadiyar da ma mai ƙara Isa A Isa kan kada wanda ya ƙara yin maganar a wata kafar sadarwa ko wace iri ce har zuwa ƙarshen shari'ar. Tun da farko dai 'yan sanda ne suka gurfanar da Sadin a gaban kotun sakamakon korafin da jarumin shirya fina-finan Hausa Isa A Isa ya shigar na zargin ta ɓata masa suna, wanda ita kuma Sadiyar ta musanta zargin. Wakilin Yusuf Nadabo Ismail ya rawaito cewar an ɗage shari'ar har zuwa ranar 14 ga watan gobe. To a wannan makon da muke ciki ne dai fitaccen mai ba da umarnin na a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Alamin Ciroma, da mai ɗakin sa Wasila Ismail suka cika shekaru 17 da yin aure. Al'umma da dama na ta fatan alkhairi ga wannan iyali. Jarumi Mustapha Naburaska ya kammala ginin gidansa a wannan makon da muke ban kwana da shi a Kano, kamar yadda mujallar Fim Magazine ta rawaito. Tuni masoya da dama ke ta aikowa da saƙon taya murna ga wannan jarumi. To baki ɗaya ƙarshen labaran Kannywood a wannan makon kenan. Domin samun waɗannan cikakkun labaran da ma ƙarin wasu rahotannin, sai ku ziyarci shafinmu na intanet, wato www.freedomradionig.com, ko kuma ku biyo mu ta shafukan sada zumunta na Facebook, Twitter da kuma Instagram a Freedom Radio Nigeria. Mun gode.